Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izza ta wallafar Silimzi. Ana kiraye kirayen sallar magariba ne Kamal ya fito sanye da blue ɗin shadda ta karɓi jikinsa sosai, da hula a hannunsa da kuma agogonsa, da alamar dai alwala yayo za shi masallaci. Yana tsaye a jikin gate ɗin gidan yana ƙoƙarin ƙara kiran lambarsa ya fito. Wani kallo ya yi masa ba tare da ya ce masa komai ba, ya sa kai ya yi hanyar masallacin unguwar inda mutane ke ta fitowa daga gidajen su don zuwa sallah. Bakin ciki ne ya tokare masa ƙirji, ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya ya bi bayansa shi ma don ya samu jam'i a masallacin da ya ga ya nufa. Sauri sauri yake yi bayan an idar da sallar saboda ya same shi a gidan, amma ko kafin ya karaso Kamal ya ja motarsa a guje haɗi da tada ƙura ya bar unguwar. Cak ya tsaya yana bin motar da kallo ba tare da ko motsin kirki ba. Ya kusa minti 15 a tsaye sannan ya ɗaga ƙafarsa ya soma tafiya. Yana tafe yana jin wani jiri na ɗibarsa saboda tsabar takaici da bakin cikin abin da ya yi masa. Haka ya iso bakin titi ya tare mai mashin ya hau, zuciyarsa na masa wani irin tafarfasa. Tuƙi yake yi cike da natsuwa. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa lallai shi ɗin mai ji da aji ne da isa haɗi da izza. Sannan ga kwarjini da kyau da tsantsar ruwan kamala da ya bayyana fuskarsa. Cikin natsuwa yake murza stiyarin motarsa da gaba ɗaya zuciyarsa na can wani waje har ya karyo kwarar da za ta sada shi da gidansu da yake Malali GRA. Tafe yake yana sauraron cool music a cikin motarsa har ya iso ƙofar wani tankamemen gida mai shegen kyau wanda ko ba a faɗa wa mai sauraro ba ya san gidan na manya ne. Tunani ya shiga yi, ya shiga da motarsa ne ko kuwa yi fakin a ƙofar gida. Dan jim yayi na dan wani lokaci sannan yayi fakin a daidai ƙofar gate ɗinsu, ya rage a cikin motar sannan ya fito ya rufe motar hannunsa riƙe da wayoyinsa. Kunnensa sanye da earpiece wanda da shi yake amsa waya. Shigarsa cikin harabar tankamemen gidan ya sa da sauri mai gadi ya ɗan risina ya ce, "Barka da zuwa ranka ya daɗe Kamalu." Murmushin gefen fuska Kamal ya yi sannan ya ɗan risina ya ce, "Haba Baba Dauda, na sha fada maka bana son wannan durƙusan da kake min kana gaida ni. Ni ne ya kamata in durƙusa in gaishe ka ba kai ba. Ko babu komai ai kayi jika da ni." Jinjina kai mai gadi ya yi cikin jin daɗin kalaman na Kamal ya sa ya ɗan yi murmushi, ƙaunar yaron na ƙara ratsa zuciyarsa ya ce, "Allah sarki Kamalu, a durƙusawa da ba gajiyawa ba ne, girma ne Allah ya baka, tunda duk gidan nan kai ne babba, kuma bayan mahaifinka Alhaji kai za mu girmama a matsayin magajinsa. Kaga ko dole ne mu girmama ka." Murmushi Kamal ya yi ya katse Baba da maganar ta hanyar gaishe shi, "Barka da yammaci Baba Dauda, yaya aikin naka?" Ya ce, "Lafiya lau Kamal, alhamdulillah, Allah yi maka albarka." Amin shine abin da Kamal ya ce, ya miƙe ya yi gaba ya nufi hanyar shiga gidan. Kallo Baba Dauda ya bi Kamal da shi yana jinjina kai, yana mamakin girmama na gaba da shi da kirki irin na Kamal, tamkar ba a Turai yayi karatu ba, tamkar ba dan Alhaji Muhammadu ba, mai kuɗin nan da sunansa ya zagaye jihar, ba ma jihar kaɗai ba, ƙasa baki ɗaya. Amma Allah ya sa masa nutsuwa da hankali tare da ibada da mu'amala mai kyau da mutane, uwa uba kuma ga kyauta. Jinjina kai ya sake yi sannan ya koma mazauninsa ya zauna. Sallama ya yi cikin falon bai ƙarasa shiga ba. Wata farar mata kyakkyawar gaske mai matuƙar kama da Kamal wadda ko ba a faɗa ba an san mahaifiyarsa ce, ta yi karabta ce, "Yauwa Kamal, ga Afi nan tun ɗazu nake fama da ita, ta tashi ta je ta yi sallar magariba ta ajiye wayar nan abu ya gagara, sai ce min take wai in bari abu take turawa." Yar matashiyar budurwa ce hannunta riƙe da wayar ta, kanta ya sha sabon kitso babu ko ɗan kwali a kanta. Take kallon sa a tsorace, bakinta na rawa cikin ina tace, "Sanda zuwa ya Kamal." Wani kallo ya watsa mata wanda ya sa ta ja da baya tamkar za ta saki fitsari a wando. Zuciyarta na ci gaba da harbawa. Daka mata tsawa yayi ya ce, "Me kike jira da baki je kin yi sallah ba? Uban me kike yi a wayar da har ya fi ibada a wurinki?" Girgiza masa kai ta yi cike da tsoro, jiki babu kwari ta ajiye wayar akan center table ba ta ce komai ba, ta wuce ta gabansa sumi sumi tamkar wadda kwai ya fashewa a ciki. Ya ce, "Kuma idan na sake ganin ki kanki babu dan kwali sai na saba miki, yar ƙauye kawai." Karasowa ya cikin falon ya dan rusuna yana gaida mahaifiyarsa ya ce, "Ummi, barka da yamma, ina wuni?" "Lafiya kalau Kamal, ko gaisawa ba mu yi ba daga shigowarka na saka ka magana. Wallahi Afi ba ta ji kwata-kwata, Allah dai ya shirya. Ya aikin, ya kuma makaranta, ya ɗalibai?" Ya ce, "Lafiya kalau Umma. Abba bai shigo ba ne?" Ta ce, "Yana masallaci na san, amma yau wuni yayi a gida bai fita ba, yana hutawa a gida. Ka san tun gajiyar tafiyar nan bai huta ba." Wata yar budurwa ce ta shigo falon wacce za ta girmi ta ɗazu, sanye take da hijabi.
Cikin siririyar muryar ta ce, "Barka da zuwa ya Kamal." Fara murmushinsa ya yi, sannan ya amsa mata da faɗin, "Barka dai Nawal, ya makaranta?" "Lafiya lau yaya, yanzu ka shigo kenan?" "Eh, yanzu nan na shigo, me kuka yi a gidan ne ki kawo min?" Miƙewa ta yi cike da nutsuwa ta yi hanyar dining. Kamal ya dubi mahaifiyarsa ya ce, "Umma, kin ga Nawal ɗinki sarkin nutsuwa da hankali ko ba irin autarki ba." Hararar wasa Umma ta yi masa ta ce, "Kaga, ba na son cin fuska. Autar ta wace ba ta da nutsuwa, ita ma yaran ta ce, dududu ƙwaya nawa afi take, ba na son haka." Dariya Kamal yake yi sosai lokacin da Nawal ta ƙaraso, hannun ta ɗauke da jug da cups. Ta ce, "Ya Kamal, ga wannan ka fara sha kafin su Hajjo su ƙarasa abincin. Na duba dining ba a ƙarasa ba." Jinjina mata kai yayi ce, "Jazakillahu Nawal ɗina, bari Abba ya shigo, ina so in roƙe shi Umar bana da ke za a ji." Wani irin tsalle Nawal ta yi cike da farin ciki, sannan ta koma kujera ta zauna tana washe baki. Kallon su Umma ta yi ta miƙe ta ce, "Bari in je in ga auta ta halin da take ciki. Dan ba isa samun ita kuka ba." Cikin fara'a Umma take maganar, ta bar Kamal zaune shi da Nawal suna hira. Bayan kwanaki 2, zaune suke kowanne a fararen kujerun da ke kicin ɗin sun hakimce. Yadda suka yi zaman ba za ka taɓa cewa masu aikin gidan ba ne. Sai dai suturar da ke jikinsu da kwalliyar da ke fuskokin mutum biyu daga cikinsu kaɗai ba sai an faɗa maka ba, ka san 'yan ƙauyen ƙayau ne. Mai ɗan jikin da ke tsayar doguwa, hannunta riƙe da tsumma tana goge sink, ta kalle su yadda suka bararraje suna kwasan labari. "Wani kam Safiya, kin ga yadda Anti Bilki ta koma? Duk ta rame, ta koma wani iri, wallahi ta fara bani tausayi. Ko me ke damunta oho?" Wanda aka kira da Safiya ta kaɗa kai ta ce, "Kila dai ta yi faɗa da saurayinta ne yasa take wannan abubuwan kwana biyu. Dan ko jiya cikin dare na farka zan je na yi fitsari, ina jin numfarfashinta tana shashshekar kuka." Girgiza kai Sha'awa ta yi, hannunta riƙe da dasta ta ce, "Ni dai babu ruwana, idan aka zo aka ji ku kuna gulmar sai ku san abin da za ku ce, musamman ma ke Safiya mai faɗi ba tambaye ki ba, har da cewa wai ta yi faɗa da saurayinta ko?" Ta bai baki Safiya ta yi ta ce, "Sai ka ce ni ce na kawo maganar ba Amina ba, dan kawai na tofatawa sai ki ce ni? To kin ga tafiya ta ma zan je in tsinki ganyen taba-taba da nake shanyawa zan kai wa innata." Rufe baki Amina ta yi tana dariyar mugunta, ita ma Sha'awa dariyar take tana faɗin, "Allah ya haɗa ki da Hajiya ta ga ganyen da kike shanyawa kin kusa cika buhu." Tana gama faɗa suka kwashe da dariya. Sosai Safiya ta ji haushin dariyar da suke yi mata, sai kawai ta sa kai da nufin fita kicin ɗin. Ai kuwa cikin rashin sa'a ta ingije Bilkisu da ke riƙe da cup da juice ya zube mata a jiki, kofin ya faɗi ƙasa ya fashe. Da sauri Safiya ta ja baya tana karkaɗa kai cike da tsoron tashin hankali wanda ya bayyana a fuskarta. Zuciyarta tana harbawa, jiran saukar mari kawai take yi. Ta jingina da bango ta rantsa idanuwanta haɗi da ɗora hannunta a ka. A guje Sha'awa da Amina suka fito corridor ɗin da abin ya faru, suka yi tsuru-tsuru ganin yadda lemo ya ɓata wa Bilkisu kaya. Dukkaninsu zaro ido suka yi suna jiran su ga me za ta yi, musamman Safiya da ta fara kuka ga gumi na karyo mata. Ga mamakin su sai suka ji ta ce, "Sha'awa, je ki ɗaki na za ki ga ƙaramin towel ki ɗauko min da ruwa in goge material ɗin nan da ya lalace, gashi yaushe nake son sakawa." Da saurin Sha'awa ta nufi aiken da aka yi mata. Umma ta fito daga ɓangaren ta tana jiyo sautin shashshekar kuka. Tana ƙarasowa ta ga Safiya jikin bango tana rusa kuka. Faɗi take, "Hala ta yi miki wani wautar ta ƙauyanci ko? Na rasa yadda zan yi da yaran nan Safiya da Amina akan wannan halin da suke yi na ƙauyanci. Jiyan da take ihu don Allah sai ka ce an yanka ta." Girgiza kai Bilkisu ta yi ta ce, "Babu abin da na yi mata, in dai Safiya ce ni na san dama ba hankali ta cika ba, tunda ita ce ƙaramar su, idan na ce zan yi ta dukan ta jaka zan maida ta. Dala ta shi je sai kuka kike wa mutane kamar an yanka ki, kuma ki ɗauko tsintsiya da mofa ki share wajen ki goge sha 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 kawai." Wayar Bilkisu ke ringing, Sha'awa ta fito da sauri ta miƙo mata ta karɓa. Ganin mai kiran ne yasa ta ki ɗauka har ta katse tana bin wayar da kallo. Ƙarasawa falo suka yi ita da Umma, nan ma kiran ya ƙara shigowa a karo na uku. Still tana dubawa ta ga Kamal ne sai ta ajiye wayar a gefenta har ta ƙara ringing ɗinta ta katse. Daga ƙarshe ma ɗaukar wayar ta yi ta yi hanyar ɗakin ta. Still wayar ringing take yi, wani bakin ciki ne ya lulluɓe ta haɗi da tokare mata wuya har ba ta ganin gabanta. Ta nufi ɗaki da wayar, Umma ta bi bayanta da kallo tana kissama abubuwa da dama. Zaune 'yan matan suke a jikin bishiya haɗi da samari suna hirarrakin su, wasu kuma suna kai kawo a cikin makarantar. Duk inda aka waiga 'yan mata ne da samari suke harkokinsu, waɗanda ba su da lectures, masu lectures kuma wasu suna hall wasu suna classes ana yi. Tun daga nesa suke hangen takunsa na girma, yana sanye ne da farin yadi mai shegen kyau da tsada, an yi masa ɗinki irin na zamani, ya kafa hularsa baka wadda ta dace da aikin da aka yi wa yadin mai sarfani na bakin zare. Hannunsa riƙe da wayarsa yake tafiya, gabaki.
Ɗaya hankalinsa na wajen kiran da yake yi mata amma bata ɗauka ba. Gashi yau kwana 2 kenan idan ya kira wayar ta bata ɗauka, idan ya yi mata text bata reply. Ko me hakan yake nufi oho? To ko dai bata da lafiya ne? Ya tambayi kansa yana tafiya don ƙarasawa inda ya fakin ɗin motarsa. Wata 'yar matashiyar budurwa ce da ke gefe ta taɓa kusa da ita, ta ce, "Fi, wai ni kam ina Bili ne? Kwana 2 bana ganin ta a makarantar nan, ko an canja mata makaranta ne, ko kuma makarantar yaran manya ta koma, kin san su manya." Ta ce, "A'a, ba a canja mata makaranta ba, ba ta da lafiya ne wallahi, shi yasa kwana 2 ba ta zuwa. Ni kan fi ba gulma ba, wai me yasa makawarki ne kwana 2 duk ta canja, kamar ba Bilin da muka sani ba, kamar ba Bilkisu Bala dan Maliki ba, wai me ke faruwa? Ko dai Malam Kamal akwai wani ba tsakanin su ne?" Dan tsaki fi tai tace, "Ke dai Ummi, gulma a wajen ki ko? Duk waɗannan tambayoyin na menene? Ina ruwanki da rayuwarta? To ni ma bani da amsar tambayar ki, kin gane ko? Ki kama bakin ki kawai." Taɓe baki Ummi tai tace, "Na ga dai kawar mu ce, shi yasa na tambaye ki, tunda ba za ki faɗa ba ai shikenan, laifi na ne ma da na damu har na tambaye ta." Sanan ta miƙe ta ja jakarta ta yi gaba, fi ta bi bayanta da kallo har ta yi nisa, sannan ta girgiza kai, ita ma ta miƙe ta ja jakarta ta yi gaba. Shiko Kamal guest house ɗin da ya saba zuwa can ya nufa. Yana shiga, ko ɗakinsa bai shiga ba, ya je yar jakar da ke hannunsa ya zauna a kujera, ya ɗauki remote ya kunna TV, sannan ya janyo tukunyar shisha, nan da nan ya haɗa ya soma zuƙa yana fesar da hayaƙin ta hanci ta baki. Idanuwansa sun yi jajar saboda tsananin takaicin da yake ciki. Kamar shi ya rinka kiran Bila a waya amma tana ƙin picking. Har ta isa ta wulaƙanta shi ita ɗin banza, lallai ta taro match ɗin da ba za ta iya bugawa ba. Kwana 2 kenan yana kiran wayarta amma ba ta ɗagawa, kuma bai ganta a makaranta ba. Shin me take nufi? Ya tambayi kansa. Sai dai ba shi da wannan amsar tambayar da yake yi wa kansa. Wani ɓangare na zuciyarsa ne ya raya masa, to ko dai ba ta da lafiya ne, ko kuma wani abu ne ya same ta. Idan haka ne kuwa, gidan ya dace ya shirya kawai ya je, ai gidan nasu ba bakonsa ba ne. Da wannan shawarar ya sauke ajiyar zuciya, ya ture shisha pot ɗin da ke gabansa, ya miƙe, ya zare rigar jikinsa ya nufi bedroom ɗinsa. Kayan jikinsa ya ƙarasa cirewa ya faɗa ban ɗaki don ya watsa ruwa. A can gidan su Abdul kuwa, kanwarsa ce ke faɗin, "Ya Abdul, tun jiya nake tunanin za ka yi min maganar kuɗin jarrabawar nan amma baka yi min ba. Gashi yau saura sati ɗaya a rufe." Sosai ta bashi tausayi yadda ta yi maganar a maraice, idan tana kawo ruwa. Ya ce, "Zainaba, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu za ki biya kuɗin jarrabawar nan, kuma za ki zana jarrabawar, sannan kuma za ki ci jarrabawar da izinin Allah, kin ji? Ke dai kawai ki yi addu'a. Yanzu fita zan yi, zan je wani waje. Idan na dawo za mu san abin yi, kin ji?" Yayi maganar yana kallonta. Cike da gamsuwa da maganar yayan nata ta gyaɗa masa kai tana murmushi. Ta ce, "To yaya, sai ka dawo, Allah ya tsare hanya." Inna da ke gefe tana sauraron hirar tasu, duk rabin hankalinta na ga labaran rediyon da take saurare ne. Ganin ya miƙe zai fita ta ce, "Abdul, sai ina kuma?" Ya ce, "Inna, zan fita in dawo ne, ba zan daɗe ba insha Allah." Ta ce, "Amma ka sha maganin ka?" Wannan tambayar ce ta sa gabansa ya faɗi don ba shi da amsar da zai bata. Bai sanya za ta ji ba idan ya sanar mata da ainihin gaskiyar ba shi da ko kwandalar da zai iya siyan magani. Wanda kuma ya riga da ya yi mata ƙaryar ya siya yana sha. Katse masa tunani tai ta ce, "Ka ɗauko maganin ka sha, ga ruwa a gefe na. Dan da ganin yadda ka yi baka sha maganin ba." Inda inda ya shiga yi da ƙyar sai ta kansa don gaba ɗaya dururuce yake. Ya ce, "Inna, baki yarda da Abdul ɗinki ba ne?" "Na sha fa, ban daɗe da gama cin abinci ba na sha inna. Bari in yi sauri, abokina na jira na, tare za mu fita." Kafin ta ce wani abu yayi gaba yana faɗin sai ya dawo. Daga inda take ta amsa da faɗin, "Allah ya tsare Abdul ɗina." Da ƙafarsa yake takawa gefen titi da niyyar zuwa ganin yarinyar da ya haɗu da ita a asibiti. Yana so ya san halin da take ciki. Kusan kwanaki 3 kenan yau. Gashi tun ranar da ya kira wayar ta bata yi picking ba, kuma bata biyo call ɗinsa ba. To tun lokacin yake cikin damuwa, da tunaninta yake kwana, da shi yake tashi. Ya rasa dalilin da yasa yarinyar ta shiga cikin ransa. Duk motsi idan yayi sai ta faɗo masa a rai. Ita ko kwance take a makeken gadonta wanda gefe da gefensa aka ƙawata shi da manyan teddies masu kyau da tsada. Idan ta lumshe yake tana tunani kala-kala. Da sauri ta miƙe zaune ta janyo wayarta ta shiga key ta cire kamar wata tana da wani abu, ta shiga duba-duba a wayarta tana laluban lambar da aka yi mata miss call kwanakin baya. Sai yanzu ne abin ya faɗo mata. Cikin sa'a kuwa ta ga wata namba da aka yi mata two miss calls. Ko ba faɗa ba zuciyarta na ayyana mata wannan lambar ce, don haka kawai sai ta yi dialing. Parking Kamal ya yi a harabar gidansu, ya ciro wayarsa aljihu ya ƙara dialing lambar ta. Ga mamakinsa sai ya ga number busy. Murmushin keta ya yi ganin wato tana san da call ɗinsa kenan, ɗauka ne kawai ba za ta yi ba. Tunda dai gashi yanzu tana waya. Rufe motar yayi ya nufi hanyar shiga gidan. Da sallamarsa ya shiga falon Umma, tana zaune tana kallo. Gaban ta plate ne tana shan fruit salad. Ganin Kamal ya sa ta faɗaɗa fara'ar ta ce, "A maraba da Kamal ɗana. Sanda zuwa kaji."
Durkusar da kansa yayi cike da kunya ya karasa har inda Umma ke zaune ya tsugunna ya ce, "Sannu Umma, ina yini?" Ta ce, "Lafiya lau Kamal, ya aikin, ya su Hajiya? Ina ta cewa zan leƙa ta, to ban samu na fita ba saboda jikin Bilkisu bata cika lafiya ba kwana biyun nan." Gabansa ne ya faɗi, amma sai ya dake ya ce, "Allah sarki, ashe bata ji daɗi ba. Eh, baka ga baka ganin ta a makaranta ba? Ai ba ta da lafiya ne." Ta ce, "Kamal, miƙe mana ka zauna a kujera, ka wani durƙusa kamar bako." Murmushi yayi ba tare da ya kalli Umma ba, ya miƙe ya koma kujerar can gefe ya zauna, ya cire wayarsa aljihunsa. Ta ce, "Bari sa su Sha'awa su kawo maka abinci da lemo ko sai a yi wa Bilkisun magana ku gaisa." Umma ta miƙe ta nufi kicin, fuskar ta ɗauke da fara'a, tana jin san Kamal cikin ranta saboda nutsuwarsa da kamalarsa, ga uwa uba ilimi da ibada da yake da shi, shi yasa take jin sa tamkar 'yarta Bilkisu. Minti kaɗan Umma ta dawo, Sha'awa da Amina na biye da ita da babban farantin da aka jero kayan ciye-ciye aka dire a gabansa. "Amina, je ki kira Bilkisu ki ce ga Kamal ya zo." Ta amsa da to. Shi ko Abdul ganin kiran wadda zai je wajenta sai abin ya bashi mamaki. Hakan yasa yayi murmushi ya maida wayar aljihunsa don babu amfanin ɗaukar wayar tunda wajenta zai je. Sai dai ya gaji. Zai biya wajen abokinsa ya huta ya ɗan yi hira, idan rana ta yi sanyi sai ya ƙarasa gidan nasu ya ga yadda jikin nata yake. Tura ƙofar ɗakin Amina ta yi, bakinta ɗauke da sallama. Ta tsaya daga ƙofar falon, wani kallo Bilkisu ta yi mata ta ce, "Ina jin ki, yaya aka yi?" "Hajiya ce ta ce ki zo, ga ya Kamal ya zo." Tana gama faɗin haka ta fice, bata jira cewar Bilkisu ba. Miƙewa ta yi zaune, take ta ji wani abu na yi mata yawo a cikin jikinta. Ji take yi kamar ta fasa ihu saboda tsabar bakin ciki. Nan da nan jikinta ya ɗauki rawa. Bata so hakan ba, babu abin da ta tsana a rayuwarta samar ta haɗa ido da wannan azzalumin Kamal ɗin wanda ya yi kaka gida ya zame mata ƙarfin ƙafa a rayuwarta. Wanda ke shirin barinta da mummunan tabo wanda ba za ta iya yafewa kanta ba. Me yake nufi da ni ne? Kashe ni yake so ya yi kome? Wato na nisance shi shine ya biyo ni har gidan ubana kenan? Da me zan ji? Da mummunar kaddara da nake tare da ita ta wannan ciwon da nake tare da shi, ko kuwa da shi kansa? Kwalla ce ta ji tana shirin zubo mata a ido, hakan yasa ta haɗiye wani mugun yawo mai ɗaci wanda ya tsaya mata a wuya, ta sakko ta ɗauki ɗan kwalinta ta yane kanta da shi, ta buɗe ƙofa ta yo falo, kada Umma ta biyo sawunta ta ganta a wannan yanayin. Kamshin turarenta ne ya sanar masa da isowarta, hakan yasa ya ɗago manyan idanuwansa ya sauke sa kan fuskarta. Ga mamakinsa, kawai da idonta ta yi, ta ƙi bari ta haɗa ido da shi, shi ko jifanta yake da wani irin kallo mai wuyar fassarawa. Miƙewa Umma ta yi, ta ce, "Ga Bilkisun nan ma, bari in yi sallah in zo Kamal." "To Umma," ya amsa mata, ita kuma ta fice daga falon. Sai lokacin ne ta kalle shi da wani irin kallo mai cike da tsananin tsana da bakin ciki, fuskar ta babu walwala. Ya ce, "Da za ki yi murmushi da ya fi miki, domin Umma ta cece ki daga hukuncin da na yi niyyar ɗauka a kanki. Na zo ne in tabbatar dalilin da ya sa ba kya zuwa makaranta, kuma ba kya ɗaukar wayata. Sai Umma take gaya min cewa ai ba ki da lafiya ne, hakan ya sa na goge laifin da kika yi a cikin zuciyata. Sai dai ina mai tabbatar miki na yi kewarki cikin 'yan kwanakin nan." Ya sakar mata murmushin mugunta da ƙeta, yana ci gaba da jifanta da wannan kallon nasa da ta fi tsana a rayuwarta. Rintsa ido ta yi saboda yadda zuciyarta ke tafarfasa, ji take yi tamkar ta shaƙe shi ya mutu ta huta da baƙin cikin da Kamal ke shaƙa mata. Har gida ya biyo ta yake sanar mata cewa ya yi kewarta, wannan wace irin masifa ce haka? Ya biyo ta har gidan ubanta da maganar banza? Sannan kuma abin takaici, Umma ta ɗauke shi ɗamta tamkar ita ce ta haife shi saboda bata san asharancin da yake aikatawa da 'yarta ɗaya tilo ba. Kuma bata san shine silar ruguza dukkan wata tarbiyya da umman ke gina wa 'yar ta ɗaya tilo ba. Rinsa idonta ta yi, ƙirjinta na mata zafi, hawaye yana shirin zubowa a idanuwanta. Addu'ar neman tsari ta shiga jerowa a cikin zuciyarta da take mata zugi da raɗaɗi. Ɗago nan idanuwanta ta yi ta sauke sa kansa, wanda hakan ya yi daidai da ɗago nasa fararen idanuwan masu kama da yana jin bacci ya kafe ta da su. Wani irin shu'umin kallo yake yi mata haɗi da murmushi mai cike da mugunta. Haushinsa da tsanarsa suka ƙara lulluɓe ta. Nan da nan yawun bakin ciki ya kafe, sai wani ɗaci da take ji a cikin bakinta. Hakan bai sa ta kasa magana ba, cikin wata iriyar murya ta ce, "Yanzu mene dalilin ka na zuwa gidanmu? Ka zo ne ka neme ni a gidan ubana? Ko kuwa ka zo ne ka sanarwa da Umma ka gama lalata rayuwar 'yarta da jefa ta cikin garari?" Ta kafe shi da kallo mai cike da tsana. Nisawa ya yi sannan ya ɗage kafaɗarsa sama ya ce, "Kanki ake ji Bili, duk abin da kike faɗa ina jin sa a kunnuwana ne tamkar busar sarewa.
Amma cikin zuciyata kwaɗaice nake da keɓewa da ke, don na yi kewarki sosai. Bude baki ta yi da niyyar maida masa martani, maganar Umma ce ta katse mata hanzari, ta ce, "Kamal, ka samu ka ci abincin kuwa, ko a dafa maka wani abin ne baka son waɗannan ɗin?" Sun koyar da kansa yayi cikin jin nauyin Umma ya ce, "Umma, a ƙoshe nake, ko kafin na fito ma sai na ci abinci a gida wallahi. Dama cewa na bari in zo in duba ku in gaishe ki." Ya ƙara she maganar yana ƙoƙarin miƙewa. Ta ce, "Aiko na gode sosai Kamal, Allah ya yi maka albarka kaji." Ya ce, "Amin Umma." Ta ce, "Ka gaishe da Hajiyar. Insha Allahu idan na samu fitowa zan bullo wajen naku kaji." Nan ya kama hanya da niyyar ficewa falon. Umma ta kalli Bilkis da ke zaune ba ta da alamar motsawa. Umma ta harare ta ta yi mata alama da ta raka shi mana. Haka nan ba dan ranta ya so ba, kuma ba ta son Umma ta fahimci wani abu, yasa ta kawar da kanta gefe tana ɓoye hawayen da suka cicciko daga idanuwanta ta bi bayansa. Har wajen motarsa ta bi shi, yana sane da tana biye da shi, don haka ya juyo ya sakar mata murmushi, sannan ya buɗe motar ya shiga. Daga inda take tsaye yake kare mata kallo daga sama har ƙasa. Sannan ya ɗan tamke fuskar ta ya fito ta da hannu alamar ta zo. Tsayawa ta ya wajen ko alamar motsawa ba ta yi ba, ya sake yi mata alamar ta zo amma ta ki zuwa. A kausashe ce, "Idan har baki zo ba, abin da kike gudu ne zai faru a wajen nan, don wallahi fitowa zan yi in rungume ki a wajen in yi miki abin da na ga dama, tunda na tabbatar Umma ba ta ganin mu. Iyaka dai mai gadi da kuma Malam Iro gas can su ne kawai za su ganki. Kin ga idan ma kina musu wata barazana sai san cewa ke ɗin mutuniyar banza ce." Ba ta da zaɓin da ya wuce bin umarninsa, don ta san zai aikata abin da ya fi haka. Don haka ta ƙarasa ta tsaya gaban motar tasa tana juyar da kai. Shi ko wani irin shi'umin murmushi yake yi, ƙasan zuciyarsa kuwa babu abin da yake ji dangane da ita. Yana yin hakan ne kawai domin ya kuntata mata. Ya ce, "Ina so gobe in ganki a makaranta da wuri. Sannan a wajen lectures ɗina da zan gabatar ƙarfe 7 na safe, don bayan na gama lectures ɗin zan gabatar da test. Ina so ki rubuta shi. Idan baki rubuta ba, ba zan yi miki daga baya ba. Sannan daga makarantar ina buƙatar mu je guest house ɗina. Dan na yi kewarki sosai Bilkisu sarauniya, yarinya mai kyau mai kwarjini, yarinyar da jami'a kowa ke rabin yayi mata magana, yarinya mai aji da yanga, uwa uba ga dukiya, yarinyar da kowa burinsa a ce yana magana da Bilkisu dan Maliki mai hadarin naira." Ya kashe mata ido ɗaya yana tada motarsa. Da sauri ta ja da baya-baya ganin yadda yake ƙoƙarin taka ta da mota, hawayen bakin ciki ne suka silalo a fuskarta. Ta sa hannu ta share sannan ta yi hanyar gadin dan ba za ta iya shiga cikin gida da wannan fuskar ba Umma ta fahimci wani abu. Sai kawai ta karasa gadin ta zauna a kujerar da ta zame mata wajen zamanta a kowane lokaci. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood